المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Itqanul Qur'an da ke unguwar Kwanar Jaba a cikin garin Kano. A wannan yammaci na ranar Juma'a, a 2 ga watan Jimadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Mun hada wannan masallaci mai albarka don ci gaba da karatunmu na wato littafin al'usulu al-thalatha. Mun zo gabar da malam yake cewa bal arsala ilaina rasulan, bari yadda zancen yake Allah ya aiko mana da manzo, faman ata'ahu dakhala aljanna. An ga gurin ko? Wanda ya wannan manzon da'a zai shiga aljanna, wa man asahu dakhala an-nar, wanda ya saba masa kuma zai shiga wuta. Wad dalilu qawluhu ta'ala, dalili akan wannan shine faɗin Allah ta'ala, inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasula fa akhaznahu aqdan wabila. Allah ya ce inna arsalna ilaykum rasulan, lallai mun aiko muku da wani manzo, mun aiko da manzo na musamman zuwa gare ku, shahidan alaikum, yana mai shaida a gare ku. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. To yana mai shaida a gare ku. Sai Allah ya ce kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka aika wa da fir'auna manzo, shine Annabi Musa alaihi salam. Fa asa fir'aunu rasula, sai fir'auna ya saba wannan manzon da aka aika masa. Wani manzo ne? Shine Annabi Musa. Fa akhaznahu aqdan wabila, sai muka kama shi kamu mai tsanani, kamun kazar kuku, irin kamun da ba zai iya kwaciya ba. To wannan ayar ko kuma wannan gaba idan ma kalle ta, wato malam yana gaya mana dalilin da yasa aka aiko manzo. Dalilin aiko manzo shine dan mi masa da'a. Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillah walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lakum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce ba wani manzo da muka aiko face mun aiko shi ne sai dan an mai wato da'a da umarni da kuma izinin Allah. Duk manzon da ga aiko shi to da'a ake so a yi masa. To nan ma sai yake cewa Allah ya aiko mana da wani manzo na musamman, shine wa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yace faman ata'ahu dakhala aljanna, duk wanda ya bi wannan manzon zai shiga aljanna. Dan haka manzon da aka aiko mana manzo ne mai girma, cikamakon annabawa. Kuma shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai Allah ya aiko shi ba ne zuwa ga mutanensa. Sauran annabawa za ga ana aiko su ko dai da yaran mutanensu ko kuma zuwa ga mutanen. Muna gane ha? Kaga shi sa Allah ya ce illa bi lisani qaumihi li yubayyana lahum. Ana aiko shi ne da yaran mutanensa dan ya musu bayani. Shi sa ya ce laqad arsalna nuhan ila qaumihi fa qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa ila adin akahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa ila Thamud akhahum salihan qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa ila Madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. To amma shi manzo Allah sallama iya Laraba aka aiko shi. An aiko shi ne zuwa ga mutane baki ɗaya. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ya ku taron mutane, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku gaba ɗayan ku. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wani gurin wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi bashiran wa nadhira. Idan mun kalli hadisin da ke cikin Muslim, hadisin Abu Huraira da zai fito mana da wannan ma'anar a fili.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadi, ya ce na rantse da wanda ran Annabi Muhammad yake a hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasrani, yahudiyyun wala nasrani. Ba wani daga cikin Yahudawa ko Nasarawa a cikin wannan al'ummar da zai ji saƙo na, thumma yamutu wa lam yu'min bi, ko kuma thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bi, sannan kuma ya mutu bayan ya ji saƙon nawa, ya mutu bai yi imani da abin da Allah ya aiko da shi ba, illa kana min ashabin nari, face sai ya kasance daga cikin wutar jahannam. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Iman, babu wujubil imani bi risalati nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila jami'in nas. To wannan hadisi me yake nuna? A cikin wannan al'umma ba wani wanda zai ji saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba yahude ne ko ba nasare, amma ya mutu bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, face sai ya zama dan wuta. Kaga wannan yana shumuliya gamewa ta wato risalar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Muna gane? Kuma wannan yana nuni da cewa kenan Allah ya wajabta wa duk wanda yake a cikin wannan al'umma ya riko da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa zai yi aiki ne da Qur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka a nan gurin muke, kuma a nan gurin duk wani musulmi mai imani ya kamata ya tsaya. Duk rigimar da za a yi, duk rigimar da za ga ana yi da Ahlus sunna, to akan a tsaya ne akan risalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita kuma wannan risala ana gina ta ne akan Qur'ani da sunna, akan fahimtar sahabbai da tabi'ai. Me yasa ake gina wannan da'awar a haka? Saboda Qur'ani babu wato ba daidai ba a cikin Alqur'ani. Duk abin da gani a Qur'ani gaskiya ne. Shi yasa ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Shi Qur'ani da gaskiya muka saukar da shi, kuma da gaskiya ne sauka. Sannan kalli da'awar Annabi sallama, duka abin da manzo Allah ya faɗa na hadisai to wahayi ne. Da Allah ya ce wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata wa 'allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka 'azima. Da kuma faɗin cewa wadhkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitabi wal hikma. Ashe da Qur'ani da sunna sauko da su aka wahayi ne. Domin Imam Shafi da wasu daga cikin magabata suka ce mafi yawa gurin da Allah yake hada alkitab da alhikma, to ma'anar alkitab shine alqur'ani, alhikma shine hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sunna. To ashe Allah ya manzon Allah wahayin Qur'ani da sunna. Sannan kuma ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukan ma da adh-dhikr. Wasu malamai suna cewa wannan adh-dhikr yatanawalu al-Qur'ana was sunna. Duka saukan mai da aka yi, duk abin da aka sauko shine adh-dhikr. To Qur'ani wahayi akai, sunna ba wahayi akai. To amma wahayin su litubayyana lin-nasi, dan ka mutane bayani. Shi yasa malamai suke cewa inda Allah ya ce inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafizun, wannan ma yatanawalu al-Qur'ana was sunna. Haka Allah zai ba Qur'ani kariya, kuma Allah zai ba sunnar Manzon Allah kariya. Shi yasa zaga malamai Allah tun daga kan sahabbai wato ake tantance hadisai tun daga zamanin sahabbai. Sahabbai in sun labarta wa kansu sun san dukansu masu gaskiya ne, masu imani ne, ba wanda ake tuhuma a cikinsu. Amma daga bayan su an zo ana tantance wannan hadisi ga ka'idoji. Hatta daga sahabbai in wani ya ce annabi ya ce, sai ce waye zai shaida akan wannan? Sai an samu wanda ya shaida akan wannan, sai hadisi ya zama an wato ana yi ne don a ƙara corroborating, don a ƙara karɓabar wannan hadisin. Amma su sahabbai gaba ɗayan su adalai ne, ba sai ba wanda yake ake tuhuma da yawa annabi ƙarya a cikin su. Muna gane? Shi yasa ko ana karatun isnadi ana zuwa kan sahabi magana ta ƙare. Ana maganar an wane an wane wane ya yake, tunda kaga dole za a duba. Dama hadisi yana da abubuwa guda biyar da sai sun cika yake zama ingantacce. Mai mukuni ya ce al-awwalu has-sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yashudda am aw yu'al yarwiha 'adlun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Kaga a samu ittisalu sanadi, wani da wani akwai ittisalu sanad, ba inqita'i, ba wata illa, ba komai. Muna gane ha?
In an samu ittisalus sanadi, a samu adamu shuzuzi da adamu illa. Sannan shi mai ruwayar hadisin, in ka ji an ce wannan thika ne, abu biyu ake duba a kansa. In an ce ma thika ne, ana duba ad-dabtu wal adalatu, ya zama yana da hadda kuma yana da adali ne, yana da adalci. Su ba sabai da haka suke. A samu ad-dabtu wal adalatu shine ya zama thika. Shi mai ruwayar hadisin kenan, sai an duba tun daga chain na farko har zuwa kan sahabbai, sai an duba wannan yana da ad-dabtu da al-adala, ad-dabtu wal adala, ad-dabtu wal adala. Kaga ya zama thika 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 zuwa ga sahabi shikenan. Muna gane ha? Sanan a cikin gidan za a duba ittisalu sanad, a duba a cikin hadisin, a duba illa da ta yi sukan hadisin, ya zama bai zama shazi ba. In an ce hadisi wannan shaz, ko dai ya saba wa wanda ya riwayar wannan hadisin, ya saba wanda ya fi shi inganci, tunda sikancin maratib ne har guda huɗu, maratib ne. To idan ya saba wa misali dan third class, sai ya rawaito abin da ya saba dan first class, to kaga da dan third class ya zama mai, ya zama shazi. Ko kuma a'a, dukan su a second class suke na martabar thiqat, duka a nan suke, amma su biyar ne a mataki ɗaya, huɗu sun ruwaito ruwayar su ta zama iri ɗaya, ɗaya ya ruwaito daban, to kaga wannan nasu ya zama shaz. In ka ji an ce hasan, to yana da hadda, a gurin hadda ne kawai, ita kuma haddasa bata kai ta ba, bata kai ta sahihi ba. Da alamun gane? To kuma da wannan da su ne ake addini, hadisi ingantacce da hadisi mai hasan. In hadisi ya zama da'if, ba a yin addini da hadisi da'if. Muna gane ha? Balle ya zama maudu. Akan yi zama maudu'i akwai matsala. Shi sa za ga wani jawabai da na yi, ina ɗan yin nasiha zuwa ga wani babban malami. Na zo kan wannan gabar. Na ce shi hadisi maudu'i, saboda su sun ce hadisi maudu'i ana ruwaito shi idan ya zama yana ɗaga darajar annabi ne. Manzo Allah kuma ya fi ƙarfin kamar ƙarya don ka ɗaga darajarsa. Wanda ubangijinsa ya yabe shi, to ta ƙarya za ka yi masa. Ubangijinsa ne fa shi ya yabe shi. In ka taɓa shi, ubangijinsa ne yake ba shi kariya akan ka'idar wallahu ya'simuka minan nas da kuma inna kafainaka almustahzi'in. Allah fa ya ce mai wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan ta'adu masu girma. Allah ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal 'ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ce saboda wata rahama daga wajen Ubangiji ka sai ka zama mai taushi a gare su. Manzo Allah yana da taushi, da ka kasance mai kaushin zuciya, mai kaushin mu'amala, da duk sun wace da gare ka. Amma sahabbai suna son manzo Allah sallallahu alaihi irin sanda ba taɓa wani ba. Aka Uqba ibn Mas'ud ya faɗa ko waninsa, da ya zo ya ga yadda sahabbai manzon Allah zai alwala su ringa kai kawo wajen kowa sai ya shafa. In baka samu dama ka shafi sauran ruwan alwala manzon Allah ba, ka shafa daga cikin wani da ya shafa, ya kaki su tare su shafi a jikinsu. Da ya dace wallahi bai taɓa ganin mulki ba, bai taɓa wani girmamawa ba, bai taɓa ganin ƙauna ba irin ƙaunar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Abu Sufyan ya faɗa a kissa Zaid ibn Dafinna. Aka kama Zaid ibn Dafinna, aka fita da shi bayan gari, za a kashe shi. A lokacin Abu Sufyan yana tare da kafirai. Aka ce da Zaid ibn Dafinna yanzu, aka ce da Zaid ibn Dafinna yanzu zaka so a sake ka a kamo Annabi sallallahu alaihi wasallam a kashe shi? Zaid ibn Dafinna ya ce kun ɗebo ta da zafi. Ya ce ai ku sake ni in tafi, kaya ta soki manzala sallallahu yana gidansa, gwanda ku kashe ni wannan kaya bata soke shi ba. Abu Sufyan da kansa ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Yace tunda nake ban taba ganin wani yana son wani ba kamar yadda sahabban Annabi suke son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi sa ba buƙatar ka kawo hadisi mawdu'i ka ce wai da shi ne wai zaka kafa hujjar daga darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai shi ya wadatu da komai tunda Ubangiji sai girmama shi. Har ma ɗaya daga cikin malamai ke cewa wai Hafizul Iraqi a cikin Alfiyatul Iraqi yana cewa wai wa kaifa kana lam yujizu dhikrahu liman alim hatta yubayyin amrahu. Wannan ce hujja. Kuma wannan hujjar akan wanda ya faɗe ta ne. Domin abin da wa kaifa kana, ma'ana duk yadda hadisi maudu'i yake, ya zo akan ahkam ne, ya zo akan kisas ne, ya zo akan targhib ne, ya zo akan tarhib ne, ya zo akan maganar halal wal haram ne, duk yadda ya kasance lam yujizu dhikrahu, malaman hadisi bisa halatta ka ambata hadisi maudu'i ba, amma liman alim, ga wanda ya san cewa maudu'i ne, hatta yubayyin amrahu, har sai ka bayyana cewa wannan maudu'i ne. Kara yake shi dan shi sa zaga malamai irin su Imam Shaukani da irin Imam Suyuti kaga sun yi rubutu akan hadisi mawdu'i, irin su Ibn al-Jawzi, kamar irin su littafin Al-La'ali al-Masnu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, kamar irin su Al-Fawaid al-Majmu'a fil Ahadith al-Mawdu'a, kamar irin su Ibn Taymiyyah yayi wani littafi Al-Ahadithu ad-Da'ifa, da irin su Albani da suka yi Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa wal Mawdu'a, da sauran malamai. Da an yi saboda kar ma ka ɗauki hadisi mawdu'i kai aiki da shi. Suka ce wai wal kadhibul mukhtaliqul masnu'u ala an-nabi fadhalika al-mawdu'. Da hadisin da aka ƙarya ne aka kirkira aka danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi, wannan shi ake kira mawdu'i. Hadisin ƙarya ne. Ko manzala sallama ya ce duk wanda ya ruwaito hadisi ya san wannan hadisin na ƙarya ne, to iya ɗaya daga cikin maƙaryata. An gane? To wanda koyi manzo Allah ƙarya, manzo Allah ya faɗa wani hadisi ingantacce cewa man kadaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. Da haka dole in zaka danganta wani abu sai ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka dai risalar manzon Allah risala ce gamammiya. Duk wanda ya ji wannan risalar, ba Yahudi ko ba Nasari, bai imani da ita ba, to wannan in ya mutu zai zama a cikin wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Da dai sun abin da ke nuna shimuliya ta da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine hadisin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira. Allah mu ɗauke sarki ya kara masu yadda, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fuddiltu ala al-anbiya'i bi 60, an fifita ni akan sauran annabawa da abubuwa guda shida. Na farko dai utitu jawami al-kalim, an bani matattaran magana. Manzala ne zai faɗi littafi guda ɗaya, amma wannan hadisi guda ɗaya, wannan hadisin sai a yi littafi a kansa. Muna gane ha? Wannan hadisin sai a yi littafi a kansa. Ji a karatun mu na Umdatul Ahkam na kawo hadisi wanda malamai, wani malami Zainuddin, na manta ya sunan sai yake, sai da ya wato hadisin sai da ya fitar da fa'ida 1000 a cikin shi. Wasu ka ce ya yi littafi a cikin mujalladi biyu, wani kuma suka ce ya yi shi a mujalladi ƙwaya ɗaya. To an ba shi kalmar da Manzala sai salama kalma ce gaba guda ɗaya zai faɗa, amma sai a yi littafi a kanta. Hatta akan masu alal khuffain an yi littafai, akan innamal a'malu binniyat an yi littafai, akan hadisin Ibn Taymiyyah yayi littafi guda akan hadisin da ke cikin Arba'un an-Nawawiyya, hadisin Umar dan Khattab, bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila akhir. Hadisi ɗaya ake ɗauka na manzala sallama sai ayi littafi katu, saboda yana da jawami'ul kalim. Sai ce wa nusirtu birru'bi, an taimake ni da razani. A wata riwayar masirata shahrin. Idan manzo Allah ya rage sauran wata ɗaya ya je yaƙi da wasu mutane, za ga an sa musu razani. Nan sa aka nusirtu birru'bi. Amma kalli riwayar Bukhari a cikin Kitabul Jihadi wasiyar, za ga an ce, wato riwaya ta ce nusirtu birru'bi masirata shahri, wata ɗaya kafin ya zo ya buga da kun shiga razani, sallallahu alaihi wasallam.
Sannan wa uhilla liyal ganaim, sannan ni an halitta mun cin ganima. Da al'ummar da in suka je yaki suka samu kayan ganima sai dai su tara su a guri ɗaya. In Allah ya karɓi wannan abin da suka yi sai wuta ta zo da cinye. An gane? In bai karɓa ba kuma wani abu ne daban. Amma mu Allah sai ya halitta mana, ya ce wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. To Allah ya faɗi ga yadda za mu yi da wannan ganima din. Wa ju'ilat liyal ardu masjiduhuran wa masjida, sannan an sanya mun ƙasa ta zama abar tsarki na, ta zama gurin sallata. Ko ina a ƙasa zaka je kai, in dai ba inda shari'a ta ce kar a yi a ban ɗaki, kar a gurin ɗaura raƙuma, kar a yi waje kaza, kar a yi waje kaza. Amma ko ina za ku ɗebi ƙasa kai taimama da ita ka rasa ruwa, sannan kuma za ka yi sallah, kuma wannan sallar ta yi. Sai ce wa ursiltu ila al-khalqi kaffa, ne fa an halice ni zuwa ga mutane gaba ɗaya. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhira. Ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Da annabi ana tura zuwa ga al'umma sa, amma Allah zuwa ga duniya ne gaba ɗaya. Sannan sai ce wa khutima bihin nabiyun, da ni aka cika annabta. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. To da haka shine cikamakon annabawa, bayan sa babu wani annabi da zai zo daga baya. Nan ma ya ce idan arsalallahu rasulan ila jami'il khalqi kafa, Allah ya aiko da wani manzo na musamman zuwa ga dukkan halittu baki ɗaya, wa huwa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Qala Allah ta'ala man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda yau manzon Allah da'a, to Allah ya wa da'a. Shi yau manzon Allah da'a da bin manzon Allah sallama alama ce kana san Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. To a nan duk wani ahli sunna yayi wa dan bid'a fintin kau. Da haka dole su ringe muku hasada. Su Allah ya haramta musu wannan biyayyar, ba sa iya yi. Ba sa iya yi. Manzo Allah in ya koyar da salati, su sai su zo da nasu. Manzo Allah ya koyar da zikiri, sai su zo da nasu. Manzo Allah ya zo da addini, sai su zo da nasu. Amma ku Ahlus sunna sai Allah ya muku baiwa, kullum binciken da kuke ina abin da manzon Allah ya yi ku yi. Wani ya ce ta'sil ilaha wa anta tudhiru hubbahu hadha la'amri fil qiyas badi'u. Law kana hubbuka sadiqan la ta'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'. Yace kana saba Allah kana cewa kana san wannan abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Law kana hubbuka sadiqan, da san da kake wa Allah da gaske ne, la ta'tuhu, da kai wa Allah da'a. Domin cikakkiyar soyayya ga wanda ake soyayya shine ka zo mai da'a gare shi. In dai da gaske ne muna son manzo Allah sallama, to lalle mai koyi da shi. Shi sa sahabbai sukan daina magana da kai idan kana watsi da sunna. Abdullahi dan Umar ɗansa Bilal. Abdullahi dan Umar ya taba karanta la tamna'u ima Allahi masajidallah. Kada ku hana matanku, wato bayin Allah, zuwa ɗakin Allah in sun ce za su je masallaci. Sai ya ce wallahi la namna'akunna. Ya ce wallahi sai na hana, sai mun hana. Daga ranar ya mai fata-fata, sannan kuma ya daina mai magana. Saboda ya gaya mai sunna, shi kuma ya je wani abu daban. Akwai hadisin Abdullahi ibn Mughaffal yana cikin Bukhari da Muslim da kuma Sunan Ibn Majah. Da ya ga wani dan uwansa yana dalle da tsakuwa, ya ce kai, annabi ya hana dallen tsakuwa. Ba ta kama tsuntsu, ba ta kama abin farauta, ba ta kaza, sai dai ta fasa ido ko ƙeya. Ya gaya mai, kawai yana zagaya sai ya ci gaba da yin wannan dallan. Ya ce in gaya ma manzon Allah ya hana kuma ka ci gaba da yi, to lan la ukallimuka abadan, har abada ba zan sake ma magana ba. Ya zan ce ma ga abin da annabi yayi, kai kuma ka je kai wani abu daban. To sahabbai suke da magabata. Shi sa akan wannan sunnar za mu iya gaba da kowa. Shi sa duk mutuncin da muke da kai, in aka ce ka shiga rigima da sunna, to kowaye kai ba za mu ƙyale ka ba. Kowaye kai ba za mu ƙyale ka ba. Saboda wannan sunna ta fi mana komai. Da ne shekara 50 nan gaba da mutu akan bid'a, wanda mutu gobe akan sunna. Wannan ya fi amfani. Kuma ya za'i ni ina ƙoƙarin gaya ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, ina ƙoƙarin rayu akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ka zo ka yaƙe ni kuma in ƙyale ka. Shi sa wannan rigimar sai mutane su rinka cewa wai akwai mutane wanda wato ƴan bid'a ne, Kuma muna da amana da su, amma ya aka ga na yi fitu-fitu. Na ce ai duk lokacin da aka zo ana fada da bid'a da sunna, to ni bana gane komai kawai. Abinda na sani shine sunna, kuma zan goyi bayan sunna. Saboda me? Kullum muna magana ne akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ba wasa ba ne. Amma yanzu abin da mutane suke so su yi shine so suke kawai su mai da Annabi abin yin siyasar addini. Abin da suke so su yi kenan. In har da gaske ne mutum ya yadda Malam Lawan Triumph ya siffanta Annabi da irin misalan da suka ce ya siffanta guda biyu. In har mutum ya yarda da wannan, idan akan wannan ne da gaske yake so a hukunta Malam Lawan, to tambayar da zaka masa, Alƙarmawi da ya siffanta Annabi da raƙumi, shi ko me kake so ya masa? Junaidu na Bauchi da ya siffanta Annabi da damo, ai damo ma dabba ne, to me kake so a yi masa? Wancan mai hankaka da igo haka ya faɗa, to shi me za a yi masa? Akwai wani sabon ɗan bida a Abuja, wani sabon ɗan bida da yana cewa shi ɗan izala ne, amma yanzu ya zama sabon sufi, sabon ɗan bid'a. Shi kuma ya siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da godiya. Haka ya faɗa, ya zo yana karanta hadisin da jikan Annabi sallama ya kai ya hau wuyansa ya yi sujuda, ya ce manzon Allah ya jira dan yaron ya tashi, bai jira ba. Ya ce kawai wannan jikan na Annabi sallama wai sai ya mai da manzon Allah sallama a bakinsa kamar godiya, yana sukuwa a kansa. Shi wannan nasa misalin duk wani arkanu tashbihi to ya tattara a cikin wannan sabon dan bid'a. Ga al-mushabbah, ga al-mushabbah bihi, sannan ga adatu tashbihi, sannan ga wajhu tashbih, duka nasa. Kuma shine ya fito ya zake a na mallan cewa wai mallan yayi su'ul adabi. To kai ba su'ul adabi ba kai ba, kawai siffanta manzala sallallahu alaihi wasallam da kai da doki da godiya ma, saboda tsabagen rashin mutunci ma sai siffanta shi ma da macen doki ba, ba ma namijin doki ba. To su ake mai da abin ai siyasa da shi. Mu kuma abin mu ba siyasa ba ne, addini ne. Akan wannan muke so mu mutu. Shi yasa za ga duk yadda muke da kai, in ta haɗo mu da kai akan faɗar sunna da bid'a, Allah kowa ya kai ba ma maganin ka wallahi. Za mu yi duk abin da ya kamata mu. Mutane sai san zuciya. Kullun na gaya musu da rufa kansu asiri suka zo suka same ni, ko da asirri ne suka dan Allah ka san yadda za ka yi Malam Lawan Triumph ya daina karatun Jawahirul Ma'ani, da yanzu an daina. Amma ka zo ko ringa biyo wani hanyar sharri, da sai mu rufa muku asiri mu dan ringa tabawa kaɗan kaɗan. Amma sai ku biyo ta hanyar sharri, ku ce sai kuma sharri, ba abin da duk abin da suke tuhumarsa da shi wallahi sun yi wanda ya fi nasa. Wannan wanda na lissafa sun yi wanda ya fi nasa. A cikin su akwai wanda ya ce Salatul Fatih gaba yake da Salatul Ibrahimiyya, wannan kafirci ne. Akwai wanda ya ce Salatul Tunajjina gaba yake da Salatul Ibrahimiyya. Salatul Janina da Tunajjina fa na yi bayanin sa. Alfakihani yayi bayani a cikin Alfajrul Munir cewa wani malamin sa ne fa ya samo shi a mafarki. Masu addini mafarki kawai. Shi yasa na ga wani a social media na cewa wai wani addini ne ana cire mafarki addinin ya ruguje. Ana jare mafarki addinin su ya rushe wallahi. So to ba aya ba hadisi, saboda in suka ce za su yi amfani da aya da hadisi to ba addinin wallahi sai an rusa su gaba ɗayan su. Malam ya ce idan ta'atu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta'atun lillah. To kaga kenan yi wa manzon Allah da'a da'a ne ga Allah. Wa ma'asiyatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'asiyatu lillah. Saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saba ma Allah ne. Bal la yajuzu liman amana billahi wa rasuli. Baya halatta ga wanda ya imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya imani da Allah imani da manzon Allah sallama, an yuqaddima qawlan aw fi'lan ala qawli wa fi'li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baya halatta mutum da ya imani da Allah da ya imani da manzon Allah sallama ya gabatar da wata magana ko wani aiki akan magana ko faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mana duk wata magana in ta ci karo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin da za a yi. Allah mun gane? Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kada ku shiga ban Allah, kada ku shiga ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Abbas ya ce ma'anar ayar la taqulu qawlan khilafal kitabi was sunnah. Kar ka yadda ka faɗi wata magana ko kai wani aiki da ya saba Qur'ani da sunna. Imam al-Qurtubi yake cewa a cikin tafsirinsa na Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an yake cewa La tuqaddimu qawlan ala qawli Allahi wala fi'lan ala qawli wa fi'li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kada ku gabatar da wata magana akan maganar Allah. Allah na cewa kawai wannan ba ku kwanto a ciki, kawai da shi za a yi aiki. Kada ku gabatar da wani aiki, muna gane, akan magana ko aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa inna man qaddama qawlahu aw fi'lahu ala qawli wa fi'li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa inna ma qaddamahu ala Allah. Duk wanda ya gabatar da maganarsa ko aikinsa akan magana da aikin manzon Allah sallama, to kamar ya gabatar ne akan Allah. Li'anna ar-rasul sallallahu alaihi wasallama la ya'muru illa bima amara bihi min Allah. Manzo Allah baya wani umarni sai da abin da yake da gurin Allah. Da haka shine in ka bi shi ka shirya, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala ar-rasul illa al-balagul mubin. Amma yanzu ka bi Tijjani za a ce ka shirya? In ka bi Inyas za a ce ka shirya? Yanzu in nace ba ruwana da Tijjani, ba ruwana da Inyasi, me matsala ta? Ba da matsala. Ka bi Allah, ka bi manzon Allah, ka bi Qur'ani, ka bi hadisi. Dala mun gane? To da wannan ake addini. Muhammadu Aminu Shinkiti a cikin tafsirin sa na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, da ya zo faɗin Allah ta'ala la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, sai ya ce wa yadkhulu fil ayati dukhulan awwaliyan tashri'u ma lam ya'dan bihi Allah ta'ala. Yace zai iya shiga cikin wannan ayar shiga ta farko, me kenan? Shine shar'anta abin da Allah bai izini da shi ba. Ka shar'anta abin da Allah bai izini da shi ba. Misali yanzu a ɗauko maulidi, aina Allah ya ce ayi? To shi ma ya shiga cikin la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. In kai ka fifita maganar Allah da ka fifita maganar waɗanda suka ce ayi kan maganar Allah da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, don babu shi a addini. Haka takuta, haka salatul fati, haka salatul Tunjina, haka kai zikiri ka sa kyalle, duk wani abu da ka sani na bid'a ya shiga ciki. Muna gane ha? Da haka dole sai dai kai sunna. Sannan ya ce fala halala illa ma ahallahu Allah wa rasuluhu. Ba wani abu da za a ce halali ne sai abin da Allah da manzansa suka halatta. Wala harama illa ma harramahu Allah wa rasuluhu. Babu wani haramun sai abin da Allah ya ce haramun ne, manzon Allah ya ce haramun. Wala dina illa ma shara'ahu Allah ta'ala ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yace babu wani abu da za a kira shi addini sai abin da Allah ya shar'anta akan harshen annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma hanyar da zaka bi ka gane yadda zaka ringa rushe yan bid'a akan ayyukansu shine tun ranar hajjin bankwana aka saukar da aka cika wannan addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kaga an cika addini. Shi sa Maliku ya ce yana a cikin littafin al-I'tisam na Imam Shatibi cewa duk wanda bayan saukar wannan ayar ya kirkiro wani abu ya ce za a iya samun lada da shi, to wannan mutumin yana tuhumar manzon Allah da khiyanatul risala. Kana tuhumar manzon Allah bai isar da sako ba. Me yasa? Allah ce ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas inna Allah la yahdi al-qawmal kafirin. Allah ya ce da manzon Allah ya isar. A hajin ban kwana manzon Allah sallama ya tara mutane ce ku shaida, ya ce na isar, na isar, ya ce Allahumma shahad. Ma'ana Allah ya shaida manzon Allah ya gama isarwa. Me yasa za ka kirkiro wani abu a bayansa? To kuma me yasa an kace ba za ka yi ba kuma kake kiran mutane akan kasi, za a zo a ringa yakakka akan wannan? Har a ji ana mitin a can wajen Zoo Road, za a yi wani taro, taron kuma daga nan a zo a yi wani abu mara kyau a ciki. Ana mitin din mun sani. A je a yi taro, za a yi wani taro na bid'a, daga nan baka da aminci, za a iya cutar da Ahlus sunna. Za a iya. Hatta inda ake taron na sani, hatta wanda yake jagorantar taron mun san shi, kuma da yawa daga cikin manufar taron mun sani. Amma mu Ahlus sunna ba matsorata ba ne. In aka ce sai an yi, ko ba za mu zauna mu zama lusarai, ko mu ƙyale gidajen malamanmu, mu ƙyale masallatanmu, ba wani tsaro da za mu ba su, wannan ba zai ba.
Dole ne sai mun tsare gidan malamanmu, sai mun tsare kuma masallatanmu. Kuma sannan za mu zama a ready, duk abin da ka zo da shi, to da shi za mu tare ka. In ka zo da assalamu alaikum, sai mun ƙara mu ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gane? In ka zo da ta'addanci kuma, dama muna da lafiyayyar aya, faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Amma mu zauna kawai mu jira kuwa. Sunna ce ba za mu daina ba. Wani abu da aka faɗa wai ka razana muka ce ba za mu yi sunna ba, wannan ba zai yi ba. Kuma na yi magana na ce ba su da yawa, bayan mutane suke mamaki. Bayan ga matan da za gane ba su da yawa, dan Allah ka kalli unguwarku, kalli unguwarku tsaf, mutane nawa ne suke zuwa su zauna a masallaci a wazifa da su? Ka kalli unguwarku. To in ka gama kallon wannan, sai ga kuma ran in za a yi sallah a masallacin Ahlus sunna, yaya masallacin yake? Sai an cika shi har waje. Dan ku takura man daga nan ba sai mu ci hayya alal jihad ba. Wannan shine wallahi da gaske nake, ba wai wasa ne wajen ba sa mushi ba, su haka suka ɗauka. Amma wallahi na san mun fi yawa. Mu ba waya ne da mu ba, su suke takama da yawa. Ka kalli masallacin unguwarku inda ake wazifan ma nawa ne, tun daga PRP sai ka je Hakis Garden ba ga inda ake wazifa ba. Amma daga PRP in ka taho masallacin kulliya, masallacin azhar, masallacin bakin gidan mai unguwa ya tikanul Qur'an, ka ƙara can gaba za ga wani masallaci na samari a wani lungu, ga wani ga na man Nasiri haka, sannan ka je kawo Iliya. Duk matasa ne fa a gurin. A mutane sai su ringa tunanin wai ba mu da yawa. Muna da yawa, kuma in muka ajiye ɗan takara sai mun ci da izinin Allah. Kuma Allah ka fusata mu, ana fusata mu, za mu samu wani lafiyayyen ɗan boko mahaddacin Alƙur'ani, mu ce kai mana takarar matsayi kaza, kuma da izinin Allah sai mun ci. Kawai abin da za ku iya shine zagi a social media. Shi kuma zagi yana fitowa ne sai da suka yi zagi suna tsine min albarka, amma ka kalle na ƙara fresh. Ka san wai Albanin Zariya ce wai dan tsinan ne ya tsine ma, to tsinan ne me za ta ma? Ba abin da ta ma. To a wannan gabar za ku gane cewa ƴan ƙur'aniyun sun faɗi, ƴan ƙur'aniyun sun faɗi, saboda dole ne a yi aiki da sunna, dole ne a aiki da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi sa za ga malamai suna faɗar maganganu masu yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin da ke cikin Mustadrak na Hakim, haka Daraqutni ya rawaito hadisin a cikin sunan nasa. Muna gane ha? Albani ya inganta hadisin a cikin silsila sahiha, shine hadisi mai lamba ta 1761. Manzo Allah ya ce inni qad taraktu fikum shay'ain lan tadillu ba'dahuma. Manzo Allah zan ya ce na ban muku abubuwa guda biyu ba za ku taɓa bata ba a bayan su inda kun yi riko da su, shine kitaballahi wa sunnati, littafin Allah da sunnata. Su kuma ƴan ƙalaƙato ƴan titsi ne, wannan sunna suke yaƙa. Kuma manzo Allah ya ce wannan ba za su taɓa rabuwa ba, Qur'ani da sunna. Wannan shi sa Auza'i ya faɗi wata magana ta hanyar Makhul. Auza'i yake cewa Alqur'anu ahwaju ila sunnati min as-sunnati ila al-Qur'ani. Yace Qur'ani yafi buƙatuwar sunna sama da yadda sunna take buƙatuwar Alqur'ani. Mutum bai gane ba, ba zai fahimta ba. Shi Qur'ani sai da sunna yake fassaruwa. Inda wannan kalakato kace ya karanta ya fassara suratul Anfal da suratul Tauba babu hadisin ya isa. Kai ga wata aya ma, walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. To wannan walaqad nasarakumullahu bi Badrin in ya isa fassara ba hadisi. In kace Badar a nan gurin rijiya ake nufi, waye fada? Waye ce rijiya ake nufi? An gane? In kace guri ne, to waye ce wuri ne? Sunna ce za ta ga ma nan Badar yaƙi aka yi a Badar, musulmai suka yi nasara, sai ga ayat ta fito fili. Kaga ayat a cikin suratu Ali Imran, wasu fassara ta ai ba wahala, walaqad nasarakumullahu bi Badrin wa antum adilla. Kuma kalmar adilla ita ma faɗi ne take nufi.
Kamar me take nufi? Da haka shi dan Kala Kato a cikin abin da yake a nan za ka yi maganinsa. Kuma asali kamar yadda Dauda Ijibu ya magana, ana jin kun san shi, wani professor San ya ce haka Kiristoci suke su samu mutane su kai su su koyi Larabci, su koyi kaza don su zo su ɓata addini. Haka ya faɗa a lakcarsa. Da yawan su ko dai suna kamar yadda shi ya faɗa, ko dai daga waje suke samun abubuwan su, ko kuma Kiristoci ne suke musu aiki. Shi sa wani Kirista ya fito yana cewa dole ne ku yadda da wani, yana faɗa shugaban ƴan Kala Kato wannan mai kauɗin tsiyar ne. Rai ka san wato ɗan bid'a sun ji jiki. Ka san mutum idan ya faɗa ruwa, idan mutum ya faɗa ruwa kana ba shi takobi zai karɓa. Ka san da ƙarshe sai da suka koma suna neman taimakon ɗan Kala Kato da kuma ‘yan Shi'a, sun kuma suna neman taimakon su. To kullum abin da nake tuna musu, a 1978 aka fara Izala. Lokacin nan har zuwa 1985 ‘yan Izala baka fi a ƙirga su ba. Duk nan majalisin su Kawo Iliya da kake gani, an rasa yadda za a yi majalisi a samu masallaci a cikin gari ne, ba zai yi ba. Sai aka zo nan Brigade ana yi. Sojan su masu mai turnuku zuwa nan gurin. Bayan gari nan ake zuwa ake Izala. Har rantsuwa suka yi suka ce Izala wai ba za ta shiga cikin gari ba. Kuma na rantse muku da Allah, kamar yadda Malam Jafar ya faɗa, ba wani gida da ya shahara da ɗariƙa, kowace irin ɗariƙa, sai ka samu wakilin sunna, ko dai ɗan gidan ko matar gidan ko jikan gidan. To da haka Qur'ani yana buƙatuwa zuwa ga sunna, dan sunna ce take bayanin Alƙur'ani. Dan Allah ce wa anzalna ilayka dhikra, sai ce me? Litubayyana lin-nas. Don manzo Allah ya fi kowa sanin Qur'ani, shine zai bayanin sa. Muna gane ha? Sannan abu na gaba, Yahya ibn Abi Kathir yake cewa as-sunnatu qadiyatun ala al-kitabi wa laysa al-kitabu qadiyan ala as-sunnah. Sunna ita ce take hukunci akan Qur'ani, ba Qur'ani ne yake hukunci akan sunna ba. Saboda dama ai ta zo ne don ta tafsirin Alqur'ani. Ita ƙarin bayani ne na Alqur'ani, ko ta kawo abin da Qur'ani bai zo da shi ba. Amma shi Qur'ani ba zai fassara sai ka hada shi da me? Da sunna. Abin da ake nufi kenan. To kalli abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin littafin sa na I'lamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Sai ke cewa ita sunna da kake ganin ta, wa sunnatu ma al-Qur'ani ala thalathati awjuh. Ita sunna hidimar da take Qur'ani ta fuska uku ne. Fuska ta farko, an takuna sunnatu muwafiqatan lil Qur'ani fi kulli wajhin. Ko dai sunna ta zama ta yi daidai da Alqur'ani ta kowace irin fuska. Kamar me? Kamar tauhidi. In Qur'ani zo tauhidi, sunna zo tauhidi, za ga iri ɗaya ne. Kamar sallah, kamar azumi, kamar zakka, kamar aikin hajji. Dala muna gane ha? Shi sa ai manzala sallama da kansa ya fara kaga ai duk waɗannan tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji, duk wannan rukunai ne na musulunci, Qur'ani ya zo da su. Don haka ma sunna ta zo da su. Kaga wannan ta zo ta zama daidai da me? Da Qur'ani. Dan ya ce buniyal islamu ala khamsin, hadisin Abdullahi dan Umar, riwayar Bukhari da Muslim. Sannan abu na biyu, sunna an takuna sunnatu bayanan lima urida bil Qur'ani wa tafsir Allah. Ita sunna sai ta bayanin abin da ake nufi da aya kaza kuma ta yi tafsiri. Muna gane? Haka sunna tana bayanin Qur'ani ne, tana fito da shi filla filla, tana fassara abin da aka dunkule shi a cikin Alqur'ani ne. Misali da Allah ya ce wa qimus sala, ku tsai da sallah. Kaji kiran, kaji da aka ce idan nudiya lis salati, ya sifar kiran sallah take? Ya yi kama take? Wai waye ce ma idan an zo an tsaya za a fara sallah sai an yi kama? Dala mun gane? Kawai Allah ya yi wa qimus sala. Manzo Allah ya zo yi sallah a aikace, sannan ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar da gwamnati na sallah, hadisin Bukhari, hadisin Malik ibn al-Huwairith. Haka zakka, Qur'ani ne zai faɗa nisabi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Haka aikin hajji da umara, ya ake yin sa'ayi? Kawai an ce inna safa wal marwa min sha'airillah wa man hajja al-baita aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Zaka yi dawafi akan Safa da Marwa, to ya ake yi? Dala mun gane? Shi kansa dawafi da ake akan a gurin Ka'aba ya ake yi?
Ka sa haramin da zaka sa, waye ce ka sa? Sannan in ka sa, ya ake sawa? Ya mun gane? Shi yasa wani na ga ana tattauna da wani dan kalakato dan Nijar, aka ce mara bayanin yadda ake aikin hajji, kawai rude kasa bayani. Bayanin yadda kuke aikin hajji shi zaka yi magana. Wani ga wani bidiyo an turo shi kattagin nasu na nan ƙasar, yana sallah, ya yi ruku'u, ya dago, ya tafi sujuda. To in ka yi ruku'u zaka ce warka Umar rakin, to wace ka dago? Da ka dago waye ya ce ka dago? Kuma waye ce a sallar juma'a ma raka'a biyu? Waye ya faɗa? Me yasa kai? Za ga kawai akwai contradiction, mutum ya dinga kongoma kon baya a cikin rayuwarsa. Ba yadda za a yi wannan addinin yayi sai da me? Sai da sunna. To sunna aikin da take Qur'ani ne, kaga tana zuwa daidai da Qur'ani ko tana zuwa ce tafsirin abin da yake dunkula Qur'ani. To abin uku da sunna take yi yanzu kamar aikin hajji, manzala ta yi li ta'khudhu manasikakum, li ta'khudhu anni manasikakum, ku zo koyi aikin hajjin ku da gare ni, dan shine ya aikace. To ana abu na uku da sunna take yi, an takuna sunnatu mujibatan li hukmin sakat alquran an ijabihi. Shine sunna ta zo ta wajabta hukuncin da Qur'ani yayin shiru babu shi a cikin Qur'ani. Muna gane ha? Kamar hadisai da suke magana akan fitina da yadda mutum zai aka kafin fitina ya zo, abin da ke zama wajibin mutum a zamanin fitina, da hadisai da suke bayani akan su. Da haka ita dai sunna ko ta zo daidai da Alqur'ani, ko ta yi tafsirin Alqur'ani, ko ta kawo abin da Qur'ani ma bai kawo ba. Haka sunna take. To sai ka ce ba da ita za ka yi addini ba, kuma sahabbai da tabi'ai duka akan ta suka yi. Kuma bala'in da aka jarrabe su da shi shine da su da masu baƙaƙen kaya, da su da yan ƙalaƙato, ɗan tatsi ne, in dai za su yi raddin abin da ba su yarda da shi ba, to sai sun zage malaman sunna tun daga na farko har yanzu. Mai Bukhari yawa da zaka zage shi, mai Muslim yawa da zaka zage shi, duk wannan da a rubuce addinin, an rushe addinin gaskiya ne. Ba ma abin da sai ka su gane ba su isa ba. Manzala ne Allah ya gaya mana ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in wa illa wahyu yuha 'allamahu shadidul quwa. Shi sa idan ka kalli hadisin daga cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Sunan Tirmidhi da isnadi sahihi daga Al-Miqdam ibn Ma'di Karib, manzala sai salama yake cewa ya kusata. Da farko dai ce ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'a, ni an bani littafi da kwatankwacin sa a tare da shi. Shine sunna, shine wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata, shine wa mithluhu ma'a. An gane? Ya ƙara cewa ala inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'a, ala yushiku rajulun yansani shab'anan ala arikati. Yace ya kusata mutum kawai zo ya kishin gina kan gadansa, sai ringa cewa alaikum bil qur'ani, ina umarta ku da riko da alqur'ani, fama wajadtum fihi min halalin fa ahillu, da abin da ku samu a ciki na halaltu ku halatta, wama wajadtum fihi min haramin fa harrimu, da abin da ku qur'ani ya ce haramun ne to ku haramta. Sai ce ala la yahillu lakum lahmul himari al ahli, anzala ce naman raƙumin gida, a jakin gida haramun ne a gare ku. Da wannan hadisi yake nunawa, abin da wannan hadisi yake nunawa, za a samu wasu mutane da za su ce su ba su yarda da kuma sai Qur'ani sai hadisi. To amma matsalan kana musu tambaya akan Qur'ani da hadisi, a nan za su kifa. An tambaye su an ce Allah ya ce wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim, mun baka waɗansu abubuwa guda bakwai da ake yawan maimaita su da Qur'ani mai girma. Aka ce to me ake nufi da nan gurin? A hadisi ingantacce manzo Allah ya ce ita ce suratu Fatihatul Kitab, ita ce sab'ul mathani. Da aka tambayi wannan kalakato sai ya ce ana nufin qira'a bakwai, ana nufin kwanakin sati. Wala ka ringa faɗa duk wani an mai bakwai sai ya ce shi ake nufi. Ya faɗa abubuwa muta'addida da yawa, amma manzo Allah ya ce Fatihatul Kitab ake nufi. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani, Fatiha ake nufi dan ana yawan maimaita ta.
Wal Qur'an al-azim, da kuma Qur'ani mai girma. Da haka sai ga suna ba da amsa daban-daban. Amma yanzu idan na zo ina tafsiri, na zo kan wannan ayar, wannan abin zan faɗa. In ka je masallacin unguwarku kana tafsiri, wannan abin zaka faɗa shine fassarar ayar. Wanda yake a Makka, wanda yake a kaza, wanda yake a kaza, duk wannan zai faɗa saboda me? Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya koyar. Amma sun ka tambaye su, zaka same suna faɗar abubuwa daban-daban. Suna faɗar abubuwa daban-daban saboda abin da suke faɗa kawai da ƙwaƙwalwa suke faɗa. Yanzu ka dubi wani jahilci da masassakai ko yana magana akan ayat cikin suratul Hadid, wa ja'alna fi qulubil ladina tabauhu ra'fatan wa rahma. Wasu ya ce da kristoci ake. Dan Allah ne mutum ba daƙiƙi ba ne, ya zai faɗi wannan magana? Annabi Isa yana da waɗanda suka bi shi wanda musulmai ne. Wanda ya bi ka akan hanya alkhairi, to wannan wanda ya bi Annabi Isa a hanya alkhairi, wannan menene? Musulmi ne. Amma kristoci da suke da alaka Annabi Isa dan Allah ne, suke da alaka Trinity, Qur'ani da kansa ya ce kafirai ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalith thalatha. Kaga din mai aqidar wannan God, menene God the Ghost, God menene, God the Son, God the Father and God the Holy Ghost. Kaga wannan Trinity, wannan arne ne kuma kristoci ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Kaga wannan su sun ce Annabi Isa dan Allah ne, shi ma wannan kafirai ne. Ba sa cin waja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahma, babu. Muna gane ha? Shi yasa zaga waɗanda suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil. An gane? Isa, Annabi Isa ya ce man ansari ila Allah, qala al-hawariyuna nahnu ansarullah. Kaga a nan gurin wanda suka bi su ne al-hawariyun, wa'annan musulmai ne, su ne waja'alna fi qulubil ladina taba'uhu ra'afatan wa rahma. Amma saboda daƙiƙanci da rashin sanin Alqur'ani, wai sai ɗauka cewa wai wannan ana magana akan Kiristo, amma yana cewa ya ku Kiristoci, Qur'anin ma naku ne. Dama muna zargi daga can ka fito, daga can ka fito. Isa kake cewa ya ku Kiristoci, ku zo ga irin naku. To ba haka ake nufi ba. Qur'ani namu ne, dole ka jira mu fassara yadda manzon Allah ya fassara, domin kai ba saukan ma da Alqur'ani ba. Aya na magana akan musulmi da ya zo za abu na sai aka ce wa rahabaniyatan iftada'uha ma katabnaha alayhi. Kaga sai ce ya rushe abin da suka zo da shi. Wannan kuma ana magana akan musulmi ne. Shi sa a cikin sa akwai waɗanda suka bautata wa Annabi Isa. Ranar alkiyama za a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahin min dunillah. Karshe ce mai subhanaka ma yakunu ni an aqula ma laysa li bihaqq. Gaba ya ce ma qultu lahum illa ma amartani an ibudullaha rabbi wa rabbakum kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim. To kaga wannan wanda suka bauta Annabi Isa ba su ake magana ba. Nan ana magana musulmi ne daga cikin jama'ar Annabi Isa wanda suka rayu akan musuluncin da Annabi Isa ya zo musu da shi. Awa magana akan masu aqidar Trinity ba, wanda Allah ya kafarta su, ko masu magana akan aqidar cewa Annabi Isa dan Allah ne, ba su ake magana ba. Ya ayyuhal masussuka, ba haka ake nufi ba. Da haka abin da ke ruɗe waɗansu a ce ai shi ya iya Qur'ani, ya iya kaza. Ita kanta wannan ayar sai da yana jin ta sanar ta jawo ita wannan waja'alna fi qulubil ladina tabauhu din. Da haka idan muna kiransa zuwa ga musulunci, musulunci irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, musuluncin da gina shi akan Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata, dan ya sani wata rana zai rasu, kuma wallahi ya mutu akan wannan aqidar ya shiga uku. Kuma abin da zai baka mamaki shine wai mai wannan aqidar da kullum bai da aiki sai zagin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai shine mutumin da wadansu za su ringa neman ya zo su haɗa kai. Wai suna cewa wai ɗan izala ko Ahlus sunna wai suna tsoron musussuka. Na rantsi da wallahi tallahi billahi tsumma a juji wallahi ya fi musussuka ban tsoro. Tsumma dai akan juji ya fi musussuka ban tsoro. Saboda ni ina da yaƙini bai isa ya tafi da matasanmu ba. Matasanmu na Ahlus sunnati wal jama'a wallahi sun fi ƙarfin musussuka ya tafi da su. Sai da a ƙarya a ɗauko wani ɗan ƙauye a bashi kuɗi ya ce ka ce ka ɗan izala ne. Amma dai in dai Ahlus sunna ne mai zuwa ana karatu, Wallahi ba ƙarfin musu suka yi tafi da shi. Ku kuma da kuke neman haɗin su kansu, dama in shi'a cikin ku suka ɗiba. Mu ba wani mai ba wani shi'a da ya zo cikin ahli suna ɗauki namu. Ɗaya kenan. Da haka su ma waɗannan ƴan ƙalaƙatin ƴan tatsi ne a cikin ku za su ɗauka. Da haka in kun haɗu ma a waje ɗaya, dama dai ku ne. Dama dai ku ne, kuma mun saba yin faɗa da ku daga to rabuwa kuka yanzu, wasu suka zama shi'a, wasu suka zama ƴan ƙalaƙato, waɗansu Ƙadiriya, wasu Tijjaniya, ku ne dai, ku ne dai. Kuma abin da muke gaya mu shine wa inna jundana lahumul galibun, kuma wala yansuranna Allahu man yansur. Kuma Allah ya faɗa inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kai Allah ya ce kataballahu la aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Da izinin Allah mu ne za mu yi nasara. Dukan ku muna kiran ku zuwa ga littafin Allah, muna kiran ku zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.